Haƙiƙa ja da wanda Allah ya ba saɓo yake zama, shi yasa nake son in lurar da kai cewa wannan abun ya fi ƙarfin duk tunanin mutum, domin shi Ɗan Baba Damboa adali ne, babban jagora, shi yasa a kodayaushe al'umma suke masa fatan alkhairi. To idan al'umma suna yi masa fatan alkhairi, an gaya maka kujerar gwamna ƙaramar kujera ce da zai ce ya je ya nema? Ya kamata a komai za ka yi ka kama tunanin cewa abun da ke yiwuwa da kuma wanda bai yiwuwa. Wannan shawara ce idan ka ɗauka ta yi ma amfani, idan kuma gayyar arna a idi za ka je a rakiya, wannan damuwarka ce. Ba wani gayyar arna a idi, domin Allah shi yake ba da mulki a lokacin da ya ga dama kuma ya baiwa wanda ya so. Sannan kuma kada ka manta, a duniya wahalallu guda biyu ne, da wanda Allah ya kawo lokacin abu ya ce ba za a yi shi ba, da kuma wanda Allah bai kawo lokacin abu ba ya ce sai an yi shi.
Wannan haka ne, gaskiya ne, amma ni ma ina lura da kai cewa neman kujerar gwamna ba ƙaramar kujera ba ce, duk da yake shi ma mai girma Sanata Ɗan Baba ya taɓa riƙa manya-manyan muƙamayya, sannan kuma ya san haƙƙin talakawa.
Da Allah ya kamata ku dakata a wannan batun, domin ba wannan ne ya kawo mu ba. Kawai abin da ya kawo mu, mu mun zo ne mu tattauna dangane da mai girma Ɗan Baba Damboa. Kun san da cewa komai na Allah ne, amma kun zo kuna yi mana wani kacici-kacici a can, wannan ba dacewa ba ne domin ku ba yara ba ne. Tabbas haka ne ya kai ɗan uwa, domin Allah shi ne ke ba da mulki a lokacin da ya ga dama kuma shi ke bawa a wanda ya so. Don haka mu a koda yaushe muna yi wa Sanata Ɗan Baba Damboa fatan alkhairi, Allah shi ƙaddari yana da rabon zama gwamnan nan na Sokoto. Fatan alkhairi shi ne kan gaba, ba shi ne wai mu tsaya muna wani zance ba a can daban. Bambancin ra'ayoyi an san dole ne, amma kuma majority carry the vote in ji Bature. Honorables, me ke faruwa a haka? Duk da yake na zo a makare, amma kuma na ji kuna musanyar yawu. Bayan kun san wannan ba shi ne ya kawo mu ba, abin da ya kawo mu a nan shi ne mu tabbatar wa talakawa da ƙudurinsu na buƙatar da suke da ita akan mai girma Sanata Ɗan Baba Damboa na ya tsaya takarar gwamnan jihar Sokoto, domin shi ne adali a gurinsu kuma babban jagora. Shi ne abin da ya kawo mu, ba wani zance ba can daban. Da Allah ya kamata kowa ya natsu ya san abin da za mu yi a gurin nan.
Honorable, ni fa zance na ne kawai ba su fahimta ba, ba wai ba na da buƙatar mai girma Sanata Ɗan Baba Damboa ya kasance a matsayin gwamna ba ne, kawai ina nuna musu girman kujerar gwamna ne. Sannan kuma tun yadda an ka kawo maganar Allah ya ce, sai na yadda da wannan maganar, domin ba mai jayayya da yan Allah. Kawai dai ni abin da na sani, idan Sanata Ɗan Baba Damboa ya kasance a matsayin gwamna, ni ma jin daɗina ne, sannan kuma jin daɗin talakawa ne, domin za su samu 'yancin kansu da walwala.
Gaskiya Honorable, wannan taron da an ka yi ya yi matuƙar burge ni, domin kowa ya samu fahimtar juna, sannan a ƙarshe kuma an kai matsaya akan cewa in Allah ya so Ɗan Baba Damboa zai amsa buƙatar talakawa ya fito musu gwamnan da suke nema. Kawai abin da ya yi saura a nan shine su taya shi da addu'a, Allah shi sa yana da nasara a wannan kujerar, sannan kuma ya sa alkhairi ce a gurinsa. Duk abin da zai kawo masa tsaiko, Allah ya sa tsaikon ne ya kasance alkhairi a gurinsa. To alhamdulillahi, masha Allah, barakallah. Gaskiya mun ji daɗi sosai kuma da fahimtar junan da kowa ya yi wa wani. Sannan kuma wannan sauran aiki ya rage daga gare ka ne, ya kamata a ko da yaushe ka kama tuntuɓar mai girma Sanata Ɗan Baba Damboa akan wannan maganar ta talakawa da sun ka kawo kokensu. Ya kamata a ce ya share masu hawayensu, domin kuma ko shi ya san da cewa su talakawa shi suke yi, ba wai jam'iyya ba. Kuma ko mai alade ya ɗauko ita ce suke da buƙata, can ne za su je. Ai kai fa Honorable, wannan aikin naka ne, domin kai ne an ka ɗora wa haƙƙin cewa idan an kammala taron da ake yi, to ka je ka sanar da mai girma Sanata Ɗan Baba Damboa abin da aka tattauna, sannan kowa ya amince yana da buƙatar cewa ya tsaya takarar kujerar gwamna. Wannan ƙuduri na talakawa ne, ba namu kawai ne ba. Mu ma muna da ra'ayi akan tsayinsa takarar gwamna ɗin, amma talakawa ne sun ka tabbatar da cewa hakan, shi yasa
Mu kuma mun ka zauna domin shawartar juna. Wannan aikin naka ne, da Allah ka yi ƙoƙari ka cika shi. To ok, ba matsala, wannan ba damuwa ba ne, in Allah ya so wannan buƙatar tamkar ma ta karɓu ne a gurin mai girma sanata, domin shi baya watsa ma kowa ƙasa a ido. Kowa nashi ne, duk wanda ke su kai duk da maƙiyinsa fa ya karɓa shiya, balantana masoyinsa. Assalamu alaikum ya ku masoya, a koda yaushe muna yi muku fatan alkhairi kamar yadda kuke muna fatan alkhairi. Wannan dai tashar ta mawaƙi ce Abba A Dange. A koda yaushe muna ƙoƙarin mu kawo muku ababuwan da za su gamsar da ku sannan su sa ku nishaɗi. A koda yaushe tashar Madubila TV tana ƙoƙarin faranta wa masoyanta rai kamar yadda su ma suke faranta mata rai. Shi yasa a koda yaushe muke tsayin daka domin kasancewa tare da kowa cikin nishaɗi da walwala. Da haka muke muku fatan alkhairi, sannan kuma kuma ku yi mana fatan alkhairi shine fatanmu. Sannan kuma wannan bawan Allah da ke neman wannan kujerar ta gwamna, Allah shi sa shi ne ya fi zama alkhairi a gare shi. Sannan kuma Allah ka ba shi don isar annabi da Allah. Allah ka ƙaddari cewa shi ne zai kasance gwamnan Sokoto a 2023. Ya ku ‘yan uwa, ku kasance tare da mu, mu ma mu kasance tare da ku. Ku kasance tare da mu ta hanyar yi mana subscribe da kuma dafa mana ƙararrawar sanarwa. Wannan shine zai ba ku damar ganin bidiyon mu da ɗumi-ɗuminsa idan mun ɗora. Sannan kuma wannan bawan Allah mai suna Sanata Ɗan Baba Dambuwa, mune masa fatan alkhairi domin shi ne jigo ga talakawa. Fatan alkhairi mai girma sanata.